Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Amurka ta fara amfani da na'urorin zamani wajen katse hanyoyin sadarwar ƙungiyar IS a Syria da Iraki. Allah ya yi wa wata yarinya mai watanni 6 gyaɗar dogo yayin da aka ceto ta daga baraguzan wani bene da ya rubta kwanaki 4 da suka wuce a birnin Nairobi na Kenya. Da ƙarshe dai, mafarkin kulob ɗin Leicester City ya zama gaskiya yayin da ya lashe gasar Premier ta nan Ingila. Wakilin musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya ya shawarwari a Moscow da jami'an Rasha yayin da ake ci gaba da mummunan fada a birnin Aleppo. Yanzu dai Rashar na fatan nan gaba kaɗan za a kulla wata yarjejeniyar tsagaita wuta. Kafofin yaɗa labaran gwamnatin Siriyar dai sun ce 'yan tawaye sun kai hari akan wani asibiti kuma mutane da dama sun halaka. To halin da ake ciki kuma, ƙasashen ƙawance da Amurka ke jagoranta na ƙara zafafa har-haren da suke kai wa ƙungiyar IS. Bayan ga yin ruwan bama-bamai, Amurkar na kuma amfani da na'urorin zamani wajen katse hanyoyin sadarwa na ƙungiyar ta IS. Ga dai rahoton Muhammad Kabir Muhammad.
Jiragen yaƙin Amurka kenan suna tashi daga wani jirgin ruwan yaƙi domin kai farmaki a Iraki da Siriya. A cikin watanni ukun da suka wuce kawai, jiragen sun jefa bama-bamai sama da 1,200 a yankunan 'yan Daesh ko IS. Sai dai waɗannan bama-baman ba su ne kawai makaman da ake amfani da su ba a yaƙin. Jiragen da Drew da Chris ke tukawa shaƙe suke da na'urorin da za su katse duk wata sadarwa ta waya ko ta wasu na'urorin zamani. Amma yawancin aikinsu na sirri ne. Kamar yadda wannan hoton ya nuna, wannan harin akan wata cibiyar 'yan Daesh a Mosul, kafin a kai mata hari da kuma bayan kai harin, dakarun Amurkan sun ce sun katse dukkan wata hanyar sadarwa.
Think of it this way: you're sitting in your house.
Yadda za a fahimci abin shine kamar mutum ne yana gidansa sai kawai kwatsam ya ji bama-bamai sun fara tashi. Mutum zai firgita, musamman ma idan ya tashi kuma ya ga babu wata hanyar sadarwar da ke aiki. Ganin haka zai sa ya kasa fahimtar abin da ke faruwa. Hakan kuma zai ƙara wa mutum tsoro, kuma fatan shine wannan tsoro da firgicin da za a sa 'yan ta'addan a ciki zai sanyaya musu gwiwa.
Wannan dai wani sabon salon yaƙi ne a zamanance. Baya ga hare-hare ta sama, masana yanar gizo na katse dukkan saƙonnin da 'yan IS ke samu, ko aikewa ta waya ko kwamfuta. Sai dai duk da ƙarfin soji da na'urorin zamanin da ake amfani da su, har yanzu ba a ga bayan 'yan Daesh ba a shekaru 2 da fara yaƙin.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An ceto wata yarinya mai watanni 6 daga ranta daga baraguzan wani gini da ya rubuta a birnin Nairobi na Kenya a ranar Juma'a da ta gabata. Yarinyar dai bata samu wasu raunuka ba, kuma tuni aka sallame ta daga asibiti. Mutane akalla 23 ne suka halaka a lokacin da benen mai hawa shida ya rubuta yayin da ake tafka ruwan sama kamar da bakin kwarya. Kadeji misali da ƙarin bayani.
Ana ta ƙoƙarin neman masu sauran numfashi a tarkacen ginin da ya rubta. Masu aikin ceto na ta fama ba dare ba rana. Ya zuwa yanzu sun iya gano gawarwaki da dama daga burbushin ginin. Yawan mamatan dai sai karuwa yake yi kwanaki 4 bayan aukuwar lamarin. An gano wata jaririya mai watanni 6 a cikin tarkacen ginin a daidai lokacin da wasu suka fara fidda tsammani. Ko da yake har yanzu ba a san inda mahaifiyarta take ba, mahaifinta da sauran 'yan uwanta sun ce cike suke da murna.
I'm happy because
Ina farin ciki saboda wani abun ikon Allah ne. Yau kwanaki 5 kenan da nake ta tunanin yadda zan yi, in shiga nan, in shiga can.
Karancin gidajen da ake fuskanta ya kai ga wasu keta ka'idojin gini a birnin Nairobi. Matsalar ta sa ana gine-gine mara kwari a birnin. Shugaban ƙasar ya ce jama'a su fice daga wasu gidajen da ke bakin kogi, sai dai wasu sun yi biris da wannan umarnin. Waɗanda suka tsallaka rijiya da baya dai yanzu suna samun kulawa ta musamman ne a wannan wurin. Sun rasa gidajensu da duk wani abin da suka mallaka. Yanzu sun dogara ne ga taimakon da suke samu daga 'yan uwa.
To wasu kuma ga wasu labaran duniyar.
Hukumar ba da Lamani ta Duniya IMF ta ce a 2015 ci gaban tattalin arzikin ƙasashen Afirka ya yi raguwar da bai taɓa yi ba a cikin shekaru 10.5 da suka wuce. Ana sa ran bunƙasar za ta ragu da kashi 3 cikin 100 a bana, saɓanin kashi 5 zuwa 7 cikin 100 a shekaru 10 da suka wuce. Faɗuwar farashin mai da ɓarkewar Ebola da kuma mummunan fari na daga cikin dalilan da suka janyo hakan. Shugaban Kamaru Paul Biya yana wata ziyarar aiki ta kwanaki 2 a Najeriya, inda har ya gana da shugaba Muhammadu Buhari. Ana jin tattaunawar tasu ta mai da hankali ne akan yaƙi da ƙungiyar Boko Haram. Haka ma shugabannin biyu za su tattauna kan yadda za a kyautata dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, wadda ta taɓarɓare a shekarun baya. Tauraruwar fina-finan nan 'yar Kenya Lupita Nyong'o da fitaccen mawaƙin nan na ƙungiyar U2 Bono sun yi kira ga jama'a da kada su manta da 'yan matan nan na Chibok da 'yan Boko Haram suka sace a 2014. Lupitar ta ce ya kamata jama'a su ci gaba da tunawa da 'yan matan na Chibok tare da yi musu addu'ar su kasance cikin koshin lafiya. To 'yan magana dai sun ce rabon kwaɗo baya hawa sama. Wannan shine lokacin da wasu magoya bayan kulob ɗin Leicester suka fara shagulgulan murnar nasarar da ba su taɓa zaton za su samu ba, yayin da kulob ɗin ya lashe gasar Premier ta nan Ingila. To kulob ɗin na Leicester dai da manajansa Claudio Ranieri sun sha yabo bisa wannan nasara. Yanzu dai kulob ɗin zai iya samun ɗaruruwan miliyoyin daloli bayan wannan bajinta da ya kafa a karon farko a tarihinsa. Ga dai Usman Munjibir da ƙarin bayani.
Labari ne ya kai tsaye daga littafin almara na wata tawagar da shekara ɗaya da ta wuce ke neman durƙushewa ta juya duniyar ƙwallon ƙafa sama zuwa ƙasa. 'Yan wasan ne dai a tsakiyar dukkan nasarar kulob ɗin. Leicester ta samu shahararrun 'yan wasa a inda wasu ko kallo ba su ishe su ba. Jamie Vardy ya fito daga ƙaramin kulob ɗin Fleetwood Town, Riyad Mahrez daga kulob ɗin rukuni na biyu a Faransa.
Leicester proving what a team they are.
Dukkanin 'yan wasan su 11 na farko an saye su a kan fam miliyan 23 ne. A rukunin Premier League wannan 'yan kuɗin canji ne.
Recruitment, I think, is the hardest thing.
Ina jin sayen 'yan wasa shi ne abu mai wahala a ƙwallon ƙafa.
Leicester have been magnificent.
Leicester ta yi ƙwazo matuƙa a kan hakan.
Vardy non-league football not so long ago.
Ba da jimawa ba Vardy yana wasa ne ba a cikin wani lig ba, an sayo Mahrez kan fam 350,000.
Mahrez, £350,000. There's a lot of those players in that team been rejects from other teams.
A lokacin da ya zo nan bara, Claudio Ranieri ƙasar Girka ta kore shi kenan, kuma da farko sabuwar tawagar tasa ta yi faɗi tashi wajen tsaron gida, don haka ɗan Italiyar ya ba su hasafin Italiya.
Na ce idan muka tashi ba a ci mu ba, zan saya wa kowa pizza.
Tabbas kuma a duk lokacin da ba a ci su ba yana saya wa kowa fiksa, wanda haka ya samu wani tsari na samun nasara. Amma duk da 'yan wasa masu kyau da suke da shi, lokacinsu na da mahimmanci. Wannan wata kakar wasa ce da Chelsea da Manchester City da Manchester United da kuma Arsenal suka ɓalɓalce. Haka kuma Leicester ta yi sa'a ta rashin samun raunuka, ta yi amfani da 'yan wasa 23 kaɗai, ƙasa da kowane kulab.
The underperforming big clubs have helped Leicester and they've taken full advantage.
Club-club ɗin da ba su taɓuka abin a zo a gani ba sun taimaka wa Leicester kuma sun amfana da haka matuƙa.
It wouldn't surprise me if next season Leicester finish in the bottom half.
Ba zan yi mamaki idan baɗi Leicester ta ƙarashe a ƙasan goman farko ba.
It wouldn't surprise me because I think this is a one-season wonder which will never happen again.
Ba zan yi mamaki ba saboda ina jin wannan abin mamakin shekara ɗaya ne da ba zai sake faruwa ba.
Babu shakka, labarin Leicester ya kasance tamkar wani mafarkin da ya zama gaskiya.
To a sauran labarin wasannin kuma yanzu haka ana fafatawa tsakanin Bayern Munich da Atletico Madrid a zagayen semi-finals karawa ta biyu na gasar cin kofin zakarun Turai. A karawa farko dai Atletico ce ta yi nasara da ci ɗaya mai ban haushi. A halin yanzu dai an dawo daga hutun rabin lokaci kuma duka kulob ɗin kowannensu ya ci ƙwallo guda. Fitilar wasannin Olympic ta isa Brazil. An kai fitilar ce Brazilia babban birnin ƙasar, kuma mutane 12,000 ne za su zagaya da ita a birane da garuruwa fiye da 300 a duk faɗin ƙasar. A farkon watan Agusta ne za a kai fitilar birnin Rio inda za a yi bikin buɗe gasar. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mun kwana lahiya daga nan London.